A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwana musulmi da sauran al'umma, assalamu alaikum. A yau na zo mana da bayani akan wani application mai amfani, musamman ma mu musulmai. Wannan application ɗin sunan shi Shogadiya Hisab. Watan kamar ramli ne. Yakan nuna ma awowi da taurari da lokacin da ya kamata ka yi ibada ko wani aiki da kake so ka aiwatar ko wuridi. Za ka ga maimakon da a baya sai ka sha wahala kafin ka iya samo wannan tauraron da ya kamata ka tsaya ka yi aiki a cikin wannan lokacin. To amma a cikin ikon Ubangiji a wannan karan mun samu sauƙi. Kana kwance kamar da abubuwa suka zama masu sauƙi a wannan rayuwa, sai ka iya karatun addini, ka haddace Kur'ani ma ta intanet. A cikin wayarka Kur'ani yana ciki, abubuwa ga su nan an samu sauƙi da ci gaba kala kala. To a wannan fannin ma ba a bar shi a baya ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga wannan application ɗin kuma mu ga ya ake amfani da shi kuma ya yake. Wannan application ɗin kamar nake muku magana shine kamar wannan. Gashi nan. To yanzu bari mu shige shi mu ga menene abin da yake cikinsa. Mu ga ya yake. To kamar dai inda yanzu gashi mun shigo cikin application ɗin. To in ka tsaya ka dubi application ɗin, gashi nan yana bayani akan abubuwa kamar haka. Nan na farko day, na biyu night. Yanzu kamar yau, a yau muna 22 ga wata, gashi nan 22 ga wata, Friday. To a wannan ranar ta Friday yau 22 ga watan huɗu shekara ta 2022 a kan muna wannan Kano, Najeriya. To in ka duba ƙasansa, ƙasan application ɗin nan, za ka ga ga wasu alamomi nan, na green, alamar green excellent, alamar blue good, ga alama ash normal, ga kuma alamar red shine unfavorite. To kowanne ɗin nan kamar wannan alamomin da na yi bayani a ƙasa. Yanzu misali yanzu in ka duba application ɗin, na farko yanzu ya nuna cewa daga ƙarfe 9, ƙarfe 9:19 na safe zuwa 10:21 na safe yana kan wannan tauraruwa da ake kira Zohal. Zohal. To me yake nuna mana? Abin da yake nuna mana, kun ga gashi ya nuna red. Shi wannan Zohal ɗin ya nuna red. To da ya nuna red sai ka duba ƙasa me red yake indicating. Ka ga abin da yake indicating unfavorite, unfavorable. To sai kuma ka sake dubawa daga ƙarfe 10:21 zuwa ƙarfe 1 na yamma, tauraron zai sauko daga wannan gurin, da kan wannan Zohal ɗin zai faɗo kan wannan Mushtari, zai faɗo wannan. To me green ɗin yake nuna? Kaga yana nuna mana excellent. To daga wannan time ɗin in kana so ka yi wuridinka ko kana da wata buƙata, to in sha Allahu daga ƙarfe 10:21 zuwa 11:22, in Allah ya yarda ɗan tsakanin nan kai addu'arka za ta karɓu. In kuma baka da lokaci, to sai ka iya tarawa. Kamar misali, kun ga ga alama inda green ɗin nan, gun excellent yake, akwai nan, akwai nan, akwai nan. To sai ka duba wanne ne kake buƙata. Kaga kamar wannan na ɗaya, biyu, uku.
Sai ku duba to wanne ne kake so ka yi wuridinka a kan excellent ko kuma kan good. Sai ka duba yanzu ka ga misalin wannan na biyun da na sa, misalin ƙarfe 1:28 zuwa ƙarfe 2:30. Zuha, tauraruwar Zuha za ta abun nan. To za ka iya wuridinka a wannan lokacin ko kuma ka yi a kan wannan lokacin. Shi ma wannan is good. Wannan ƙamar ɗin shi ma daga ƙarfe 3:32 zuwa ƙarfe 4:35. Shi ma tauraro ne mai kyau ne mai kyau. A'a, ko kuma in ka ga dama ka yi daga ƙarfe 5:30, ƙarfe biyar da rabi da minti bakwai zuwa ƙarfe 6:39. Ka ga tsakanin kafin da za a buɗe baki kenan. To tauraron yana da kyau. In ka yi addu'a nan Allah za ta karɓu. To in kuma misali ba da rana kake so ka yi ba, daga safe zuwa yamma, da daddare kake so yi, to sai ka danna wannan gun night ɗin. Sai ka danna wannan gun night ɗin, zai matsar ma da abun, sai baka result na night. To ka ga in ka danna zai buɗe ma nan, sai ya nuna ma cewa ka ga a nan ga guraren da muke da su wanda suke very excellent. Ga ɗaya nan, ga biyu, ga uku. To wannan na farko kun ga zai fara daga ƙarfe 8:30 na yamma zuwa 9:30 na yamma. Wannan kuma zai fara daga 12:30, 12:25 zuwa ƙarfe 1:23 na dare. Ko kuma wannan da ƙarfe 3:19 zuwa ƙarfe 4:16. Duk su ma zuwa ne, tauraruwa ce mai kyau. Wuridinsu excellent ne. Ko kuma a wannan na wannan good ɗin nan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. To it depend da yanda kake duba time ɗin da kai kake ganin zai ɗan fi ma ka tashi ko ka yi wuridinka. To sai ka selecting ɗin gashi Allah ya hore maka cikin kwanciyar hankali a sauƙi, a sauƙaƙe kana kan gadonka za ka ga an ma calculation, an gama komai. Za a samo ma time ɗin da ya kamata ka zauna ka yi duk irin abin da kake so ka roƙi Mahaliccinka. In Allah ya yarda wannan period ɗin karɓaɓɓiya ce. Idan misali kuma ba a yau kake so ka yi wuridin ba, kuma amma kana da buƙatar kaman gobe kake so ko kuma sai nan da kwana 2, to za ka iya selecting ɗin time idan ka danna wannan abu nan gurin nan. Wannan abun nan ɗin ka danna shi. Bari mu shige shi. To shi ka danna shi zai buɗe maka kalanda. Sai ka idan gobe kake so, ka ga gobe zai zama 23 ga wata. Sai ka danna 23 ga watan nan in kana so. In ma 24 ne, duk dai date ɗin da kake so. In ka danna sai ka danna OK. To zai buɗo ma bayanai na wannan ranar da kake so, sai ka rubuta ka ajiye. Sai kawai idan Allah ya kaimu lokacin ka san kawai wannan time ɗin kaza ne, kaza ne, sai ka tashi ka yi wuridinka. To wannan shine dai aikin application ɗin a taƙaice. Kuma wannan application an yi shi ne based on duk nahiyar da kake. Zai calculation da wannan nahiyar. Yanzu kun ga nan ƙasan, ka duba ƙasa ga yana an sa Friday 22 August, April 2022 Kano, Nigeria. To yanzu idan wani yana da shi a wata nahiyar daban zai yi calculation daidai da time ɗin shi na wannan ƙasar. To haka 'yan uwa kar mu wasa da wannan dama da muka samu, ba wai sai ka a cikin wannan wata mai alfarma ba. A kowane lokaci da yanayi za ka iya calculation da kanka. Maimakon shi ake kira ramli ka je gun malamai sun maka wannan buge-bugen cewa su samo maka lokacin da ya kamata ka je ka yi wuridinka ko abun ɗinka. To wannan shine a taƙaice nake ganin ya kamata mu sanar da 'yan uwa don su amfana. Ubangiji Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu yi akan daidai. Assalamualaikum.